Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu ko shirye-shirye namu da muke kawo muku daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku ko za mu fara kawo muku tarihin wato matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato iyayen muminai, matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah za mu fara kawo muku tarihin su ɗaya bayan ɗaya, da fatan za ku kasance tare da mu daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Za mu fara kamar haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah yarda da su, ya ce ba ɗaya kuke da sauran mata ba. Wannan aya tana nuna mana cewa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato suna da daraja maɗaukakiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala saboda darajar mijinsu a wajensa, kamar yadda kuma take nuna mana cewa su lallai su kintsa kansu kuma domin da su ne sauran mata za su yi koyi. A wata ayar kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankali ne ga muminai cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayensu ne, don haka lalle su girmama su. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana haka ne inda yake cewa Annabi ne mafi cancanta ga muminai bisa kawunansu, matansa kuma iyayensu ne. Don haka wajibi ne a gare mu mu girmama matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu kuma tabbatar da cewa mun kulla matsananciyar gaba wacce take mara yankewa da duk wanda ya nufi ya nuna wata fitsara a gare su ko reni. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nuna matuƙar girmamawa a gare su. Turmuzi ya rawaito cewa Abdullahi bin Abbas ya yi sujjada bayan sallar asuba. Wato da aka tambaye shi game da dalilin yin sujjadar tasa a daidai wannan lokaci, sai ya ce, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan kun ga aya ku yi sujjada. Shin akwai aya da ta wuce rasuwar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam? To za mu fara da kawo tarihin Nana Khadija bintu Khuwailid, Allah yarda da ita, radiyallahu anha. Nana Khadija kafin musulunci, wato tarihin Nana Khadija kafin musulunci. Nana Khadija ta kasance tun kafin zuwa musulunci mace ce mai mutunci kuma 'yar manyan mutane. Saboda tsananin kame kai da take da shi yasa tun a wannan lokacin ma ana kiranta da suna Ɗahira, wato tsarkakakkiya. Ta auri mutum biyu kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mijinta na fari shine Atiku bini Aiz. Ta haifi ya mace tare da shi mai suna Hindu bintu Atik. Mijinta na biyu shine Abu Hala, wato Nabashu bini Zurarata. Ta haifi ‘ya'ya biyu tare da shi, su ne Hindu bintu Abu Hala da Hala bini Abu Hala. Aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu Ɗalib babban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai ƙarancin abin hannu, don haka yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 25, sai ya umarce shi da ya je ya karɓi dukiyar Khadija domin ya yi mata fatauci a ƙasar Sham. Yayin da Khadija ta ji wannan magana, sai ta aiko wa Annabi da kanta game da wannan lamari, ta kuma yi masa alkawarin cewa idan ya yarda za ta bashi ninkin abin da takan bayar daga riba. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Sham, sai Khadija ta aika a kwaɗaitar da shi game da ko zai aure ta. An ce ‘yar uwarta ta aika. A wata faɗar kuma aka ce ta aiki yarinyar gidanta ne mai suna Nafisa. An ce yayin da ‘yar aiken ta je wajensa, sai ta ce da shi, ba ka yi aure ba? Sai ya ce, ba ni da abin da zan yi aure da shi. Sai ta ce, to idan aka ɗauke maka wannan nauyin fa, aka kuma buƙaci ka zuwa ga kyau da martaba da dukiya, ba ka amsa ba? Sai ya ce, wa kenan? Sai ta ce da shi, Khadija. Sai ya ce, zan amsa. Sai ta je ta gaya mata. A take anan Khadija ta aika wa ɗan uwanta mahaifin, wato ɗan uwanta mahaifinta Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da 'yan uwan mahaifinsa aka gabatar da kuɗuba da sadaki. Aure ya tabbata. Ya aure ta yana ɗan shekara 25, ita kuma tana 'yar shekara 40. Bayan an kammala ɗaurin aure, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen matarsa, sai ta bashi raƙumi aka yanka aka yi walima da shi, ta kuma sa 'yan matan gidanta suka yi kaɗe-kaɗe da raye-raye domin murna. Ita ce farkon shiga musulunci, wato Nana Khadija ita ce farkon shiga musulunci a mata manya. Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da suratul Mudassir, inda yake cewa: ya kai mai lullubi, tashi ka yi gargaɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta ga Khadija. Sannan ya ce, ya Khadija, lokacin bacci da hutawa ya wuce. Jibril ya zo min da umarnin cewa na yi gargaɗi ga mutane da kuma kira su zuwa ga Allah da kuma bauta masa shi kaɗai. To, amma wa zan kira? Wane ne kuma zai amsa min? A take a nan Khadija ta yi zumbur tana mai nuna tsananin damuwa, ta ce, ni zan amsa maka ya Muhammadu, kira ni kafin ka kira kowanne mutum, ni zan miƙa wuya gare ka, na bayar da gaskiya ga aikin da ka zo da shi. Wannan ya tabbatar da cewa Nana Khadija ita ce farkon karɓar wannan addini, ita ce kuma ta share hanya ga duk wanda ya bayar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu alaihi wasallama har zuwa tashin alkiyama. Soyayyarta da taimakonta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Khadija ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama soyayya ta gaskiya. Duk wani abu na nuna ƙauna da soyayya wanda mace za ta yi wa mijinta, Khadija ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kasance tana ƙoƙarin tausasa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama zuciyarsa, ta sanyaya masa rai duk sanda kafirai suka yi masa wani abu na musgunawa ko muzantawa. Son da Nana Khadija take wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ta taimake shi da dukiyarta da duk sanda, wato da dukiyarta a duk sanda ya buƙata. Kai ba ma ga bukatun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta saki dukiyar ta kawai ba, a'a, har ma ga bukatun danginsa da duk wanda ya nemi taimakonsa. Akwai sanda babar Annabi ta shayarwa, wato Halimatu Sa'adiyya, ta kawo kukan matsi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A take anan Khadija ta yarje masa ya bata raƙumi ɗauke da ruwa tare da tumaki 40. Ta sadaukar da kanta ga musulunci, wato Nana Khadija ta sadaukar da kanta ga musulunci. A shekara ta 7 da annabci, manyan kafiran Makka sun taru a gidan shawara, inda suka kulla wata lalatacciyar ko la'antacciyar shawara. Sun kulla shawara ne akan cewa lalle ne dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama su bayar da shi a kashe shi, ko kuma a sanya musu takunkumin tattalin arziki. A ƙarshe dai aka sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da danginsa matsanancin takunkumin tattalin arziki. A ciki aka kulla cewa ba za a sayar musu ba, ba za a saya daga gare su ba, ba za a auren musu ba, ba za a aura daga gare su ba, ba za a yi kowace irin mu'amala da su ba, kuma babu sulhu da su har abada. Wannan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama da danginsa suka tare a wani kwari har tsawon shekara 3. To abin dubawa a nan shine Nana Khadija bata bar Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da danginsa kaɗai su sha wannan wahalar ba, a'a, sai ita ma ta bar gidanta ta tare a kwari tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tare da ita suka zauna cikin yunwa da kishirwa da matsanancin talauci. Babu shakka wannan yana nuna mana irin yadda Nana Khadija ta sadaukar da kanta gaba ɗaya ga musulunci, inda ba domin ƙarfin imaninta ba da ba za ta iya barin gidanta tare da ta je ta tare a kwari ba, musamman ma da yake mai dukiya ce ita. Amma ina, ai a nan fa ta yi ta kashe dukiyar tata har sai da ta ƙare. Allah ya aiko mata da gaisuwa, wato Nana Khadija Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko yana gaishe ta.
Daga Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce Jibril ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya manzon Allah, ya manzon Allah, ka gaya wa Khadija, ka gaya wa Nana Khadija, wato ya manzon Allah, ga Nana Khadija nan tana zuwa da abinci ko abin sha, idan ta iso ka karanta mata sallama, wato aminci daga Ubangijinta da kuma ni, ka kuma yi mata bishara da gida na zinariya aljanna wanda babu hayaniya ko wata wahala a cikinsa. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wani hadisi. Ya zo a ruwayar Nisa'i cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da wannan sako a gare ta, sai ta ce, Allah shine salamu, wato Allah shine mai amintarwa, aminci ya tabbata ga Jibrilu. Ya ma'aikin Allah, kai ma amincin Allah da rahamarsa da gafararsa tabbata a gare ka. Wannan ya nuna cewa Khadija tana da cikakken hankali da nutsuwa, domin da wata ce sai ta ce shi ma Allah aminci ya tabbata a gare shi, amma sai ta yi tunani cewa ai Allah shi ne mai amintarwa. Sannan kuma ba ta tsaya a nan ba, sai da ta yi addu'a ga mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya isar da saƙon gare ta. A rayuwar Ibni, wato a ruwayar Ibn Sunni, wato a ruwayar Ibn Sunni ma cewa aka yi Khadija ta sanya duk wanda ya ji wannan salamar, wato sallamar a cikin addu'arta, banda shaidan, wato banda shaidanu. Ya kamata mata su sani cewa a wannan hadisi na Khadija tana koyi, wato tana koya musu yadda za su riƙa yin magana ta hankali kuma cikin ladabi ga mazajensu. Babu shakka yin magana a hankali cikin nutsuwa da tausasawa yana daga cikin abubuwan da ke sa mace ta sami karɓuwa a wajen mijinta. Tana daga cikin zaɓaɓɓun mata a duniya, wato Nana Khadija tana daga cikin zaɓaɓɓun mata a duniya. An rawaito daga Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa zaɓaɓɓun mata a duniya dai su ne Maryam binti Imran da Khadija bintu Khuwailid da Khadija bintu Khuwailid bintu Khuwailid, wato Nana Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rasuwarta, Allahu akbar. Nana Khadija ta rasu a Makka kafin hijira da shekaru 3. Ta rasu a watan Ramadan, tana da shekara 65. An binne ta a makabartar Hajun ta cikin Makka. Ita ce uwar 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce ta haifawa Annabi sallallahu alaihi wasallama 'ya'yansa baki ɗaya, in banda Ibrahim, babban ɗan, wato babban ɗansu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Alƙasim, sannan Abdullahi, sannan Zainab, sannan Ruqayya, sannan Ummu Kulsum. Allah ya da su baki ɗaya. Sannan Fadimatu, sai Abdullahi, wato sannan Fadimatu radiyallahu anha. Shi Abdullahi shi ake yi wa laƙabi da Abdahir ko Abdayyib. Allah ya yarda da su baki ɗaya. Annabi yana begen Nana Khadija, Annabi yana begen Nana Khadija radiyallahu anha. Irin son da ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ƙauna da biyayya sun sanya Annabi bai taɓa mantawa da ita ba. An ce idan ya yanka akuya yakan fara aikawa da ƙawayenta. Hakan nan ya kasance yana yawan yi mata addu'a. Daga Aisha radiyallahu anha tace, ban yi kishin ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin yadda na kishin Nana Khadija, tare da cewar ban ganta ba. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawan ambatonta. Sau da yawa yakan yanka akuya ya yanyanka ta gaba-gaba, sannan ya aika da su zuwa ƙawayen Khadija. Sau da yawa nakan ce da shi, sai ka ce Khadija kaɗai duniyar nan, sai ka ce Khadija kaɗai kake ita nan duniya. Sai ya ce, hakika ita ta kasance tana da kaza, tana da yin kaza, kuma na sami 'ya'ya tare da ita ne. Shugabar matan aljanna, wato Nana Khadija tana daga cikin shugabar matan aljanna. An rawaito daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasu Sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu zane guda huɗu, ya ce, "Kun san menene wannan?" Sai sahabbai suka ce a'a, wato sai suka ce Allah da manzonsa su ne suka sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifitan matan 'yan aljanna su ne Khadija bintu Khuwailid da Fadimatu bintu Muhammad da Maryam bintu Imran da Asiya matar Fir'auna. Allahu akbar. To wannan shine a taƙaice ƙarshen tarihin wannan uwa tamu Nana Khadija, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anha. Allah ya ba mu albarkacinta, amin. Muna kawo muku wannan shirye-shirye ne daga wannan gidan, wato daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Mun gode da irin ainihin kulawa da kuke da mu da kuma sauraron mu. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a ci gaba da kawo muku wannan tarihi na matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, a inda a nan gaba insha Allah za mu kawo tarihin Nana Saudatu bintu Zam'a, Nana Saudatu bintu Zam'a. Ku huta lafiya.